Masu kallo, barkanku da warhaka. Wasu alƙaluman da aka fitar sun nuna cewa darajar kayayyakin shige da fice a wani yankin ciniki maras shinge da ke birnin Shenzhen na ƙasar Sin ta kai matsayin ƙoli a tarihi. A cikin shirinmu na yau, za mu je mu duba. Yankin ciniki maras shinge na Qianhai Shekou na birnin Shenzhen wani sashi ne na yankin gwaji na ciniki maras shinge na lardin Guangdong da ke kudancin ƙasar Sin. A rabin farkon shekarar bana, wato tsakanin watan Janairu zuwa watan Yuni na bana, darajar kayayyakin shige da fice a yankin ta kai kuɗin Sin yuan biliyan 261.37, kwatankwacin dalar Amurka biliyan 36, adadin da ya kai matsayin ƙoli a tarihi. Banda haka, a halin yanzu gaba ɗaya adadin kamfanonin da suka yi rajista a hukumar kwastam ta birnin Shenzhen ta kai sama da 12,000, adadin da ya ƙaru da ninki shida tun bayan da aka kafa yankin ciniki maras shingen a shekarar 2015. A sa'i ɗaya kuma, hukumomin da abin ya shafa na gwamnatin birnin Shenzhen suna himmantu matuƙa domin sa ƙaimi ga ciniki da zuba jari tare da samar da sharuɗa masu sauƙi ta yadda za a gudanar da harkokin ciniki yadda ya kamata a yankin. Madalla jama'a, da wannan za mu kawo ƙarshen shirinmu na yau. A madadin Amina da Jamila da suka sada ni da ku, ni Bello Wanka cewa sai wani sabon shiri idan Allah ya kai mu.